Cece kuce a wurin taziya, ko mu ce bayan an dawo daga taziya, shi ana jin cece kuce, an ce, an ce, wani ya ce, wani ya ce. Suna na Fuad Umar, ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Kafin mu ci gaba kuma, website mu shine kiblafm.com. Wato Sheikh Asadu Sunna, wani malamin nan da ke Kaduna State, Nigeria. Kamar da kuka sani, Ubangiji ya yi ma mahaifiyar shi rasuwa, ya kira ta, ta koma gidan gaskiya. Ta koma gidan gaskiya, Allah ya jikanta, Allah ya yi mata kurakuranta duka, ya fi mata wanda ta sani da wanda ba ta sani ba, wanda ta yi cikin ɓoye da fili, duka ya yafe mata. Shi na dan da muke yi. Sannan kuma traditionally, kamar da kuka sani, ana kai, ko mu ce religiously, ana kai gaisuwan taziya a musulunci. In mutum ya yi rashi gidan shi, kana zuwa ka mishi taziya. To shi kuma wannan malamin, Ubangiji ya sa ya samu waɗanda suke kai mishi taziya. To an saba shekaru da shekaru ana kai taziyan nan, amma zamanin social media ya sa ana taziyan ana ji kuma ana ganin abin da ke faruwa wurin taziyan nan. To wannan kawai ya yi she ya kai ya kawo cece kuce, domin ana gani wani ya zo gashi nan, wance ta zo ga ta nan, video na wurin nan, malaman ke kunna video nan ana kawowa gashi nan. To wasu sun ce wai malaman bai kamata suna kunna video haka nan ba, wai akwai wani exception, maybe wani leader ne da yake yana da wani announcement kuma da zai yi regarding something or whatever. Amma rabu wasu bai dace ba, wasu ba sunnan manzo Allah ba ne sam a buɗe a ce wai malamin ma abin da ke kan shi duka ya pause, dai zai zauna ne tun da safe har yamma, an kawo miki sunan naki waɗanda za su zo taziyin, governor kaza ya zo, minister kaza ya zo, former wato commissioner kaza ya zo, wani ya zo, wai duka an ba shi ya arrange. Kuma kowanne da zai zo a taziyan da irin shirin da aka mishi a tarbe mishi, ko kowanne an shirya mishi musamman, wani ai yau wani zai zo fa, wannan ya kamata a gyara ma kaza. Wai abin ya zama wani abu ne da yake strange da ba san da ya fito ba, wai da ba san da ya fito ba. Kuma wasu kuma wai suna zuwa ziyaran gaisuwan taziyan, amma in kai ba ka hau masai ba, kana cikin ƙananan mutane, wai ba kunna maka video fa. Ya salam. Wai kai in ka zo wurin na wani kakkanin mutum, baka da wani makami, ba san ka ba, ba san sunan ka ma ba taba ji ba, in dai ka ce ka zo taziyan na wurin nan, to ko da ka yi magana da malamin, za ka yi shi gefe ne kawai ka tashi ka wuce. Amma kunna maka camera a zo a ce wai ka zo taziya, wai ya kamata ka kuma sananne ne, an san ka, kana da suna da an kira sunan ka an san ka, ko kuwa kai kuma wani babba ne cikin gwamnati na jihar ne ko na kasa, ya kamata dai kana da matsaman dai baka da matsayi dai, wai a kai ka zuwa dibiya maka video ana hype, wai ka zo ka zo nan, wai wannan out baka samu wannan girmamawa wurin nan. To nan wasu suka ce wai wannan yana cikin abin da ya bata ta'aziyyan zamanin nan, domin ta'aziyya ana neman addu'a ne, a yi gaisuwa, a yi addu'a. To wai wa'annan da ba ake gan ba su kai a kunna musu kyamara nan ba, wai tsakaninsu da Allah, ka san matsayinsu, kun san matsayinsu? Wannan tambaya ne mai kyau fa. Kun san matsayinsu? Wanda zai zo mai ce ya zo taziya, a ce mishi malam ya bacci, ya tashi an gaya mishi ka zo taziyan nan. Amma in dai wani dan siyasa ne ko wani attajiri ne zo, kai malam ba ce ya bacci, shi dai tashi ma yana jiran mai shi ya zo. Wai wannan duka yana cikin abin da yake kawo shanin ta'aziyan yayi haka haka, abin ya zama wani abu daban, ya zama wani abu daban. Kila wanda zai zo ya ce zai yi ta'aziyan tsakanin shi da Allah ba tajiri ba ne, ba malami ba ne, bai da kuma wani makami, amma yana da takwa tsakanin shi da Allah yana da kyau. Amma sha ba shi wani good, wani Ba shi wani welcoming da yake ake ba wasu da yake ana gan suna da kuɗi ko kuwa su sanannu ne, an san su, government official da sauransu. Wai wannan duka yana cire ma'anan ta'aziyyan nan, yana bari zama wani abu daban. Muna jin commenting nan daban-daban daban-daban daban. Muna ji. To mu move forward, mu move forward. Nan Qibla FM ne wannan kuma explained kuma open discussion. Za ka kira. Za ka kira kai kuma mai sauraro ka zo ka tufa albarkacin bakinka. An muka move forward, shi Malam Asadu, wasu sun fushi da shi sosai, ba fushin wasa ba. Wai abin da ya sa shi malamin da yake bubbugawa tsakanin shi da mutanen Tijjaniya, tarikatul Tijjaniya, wai shi kuma mahaifiyan shi ta koma gidan gaskiya, shi ya buɗe kofan gidan shi aka zo wurin nan ana ta yin ababen da shi kuma yana cikin waɗanda suka ce bidiya ne, bidiya ne, bidiya ne. Wai aka zo kuma gidan shi ana yi, yana zaune na yana shaidawa, wasu wai dare yake bai intervene, bai faɗin kama wangan ga bidiya ba yin shi nan gidana ne ko a gasa, wai duka ba su ga yayi ba. Akwai wanda suka ce wai shi wannan Salatul Fatih, ana yin Salatul Fatih nan, Malam Asadu Sunna wai yana ji bai hana ba, kuma ana ma maman shi gidan shi wurin gaisuwan taziyan da aka kawo, wai bai hana ba. Suka ce wai wannan munafuci ne, domin yana gaba-gaba wanda suka ce wai wannan salatin nan bai dace ba. Musulunci bai da wannan ba, ya karɓi shi salatul Ibrahimiyya shi kadai ne manzo Allah ya ce a yi. Wai da haka ne, me yasa aka zo ana yin gidan shi da aka zo taziya maman shi, shi bai hana ba kuma bai ce bai dace ba? Shi ya zauna kuma ya daga hannu ma ana yin, wai shi ma ya riƙa hannu haka yana amin amin. Wasu abin ya ba su haushi sosai. To amma wannan mutanen kuma ya kama suna da reasons to question. Amma akwai wani matsala ɗaya nan ko abu ɗayan da yake su ba su gane ba, ko an ce duniya ba kowai sani ba. Shi ne me? Shi ne mahaifiyan shi Malam Hasadu. Ka sani, Batijaniya ce, Muridiya ne, ko da a Salafiya ne, ko Izala ne, ko Shi'a ne, ka sani, ba ka sani ba. Ni ma ban sani ba. To mu da zamana kamar Muridiya ce, Tijaniya ne. Da wasu sun ce akwai exemption, maybe ita kuma abin da take so kenan. Shi yasa shi kuma bai ya intervene, ya ce a kada yi. Wasu maybe haka nan ne. Wasu maybe haka nan ne, domin akwai wasu na nan malaman da yawa na nan ka gan shi malamin Izala ne, amma maybe mahaifin shi Tijaniya ne, ko mahaifin shi Tijaniya ne. To inda mahaifin ko mahaifin Tijaniya ne, wai aka zo wurin taziyyar nan, yana da difficult mutum ka ce ka hana yin wani Salatul Fati ko wani abin da yake ita ta yarda da shi wurinta kuma addini ne ya dace, kai ko kana gan bai dace ba, wai in ta yarda da shi yana difficult ya hana. Amma akwai wanda suka ce wannan wai shine danta, yana da right ya intervene cikin wannan situation ne, ce kaman a'a, shi bai so wannan abin nan, kuma ya faɗi kuma da dalili kuma wai dole ne bakin da suka zo taziyan a matsayin su taziyya suka zo, wai dole ne kuma su girmama wannan wishes nan. Ba kai ka zo gidan mai shi kawai ka ce wai ka zo gaisuwan taziya, duk abin da kaga dama shi ka zo ka yi. Wai shi yana in a position ya hana, ya ce abin nan ba right ba ne. Amma wai bai yi ba. For that suna holding shi accountable. Suka ce wai ya play two face. Wai ya play two face. Haka suke faɗi, wai ya play two face. Akwai wanda ya ce kamar wai to bai so ya ji ana wani gaddaman, wato ya ke kira, ya sunan shi, bai son ya ga ana wani gaddaman Salatul Fatih ko wani batun Tijaniyanci, ya ga Malam Asadu ya za sa bakin shi ciki. Wai bai so kuma, domin wai in ya zo yi wannan abin na a wurin su suna ga munafuci ne. Wai suna ga munafuci ne. Akwai wanda ya ce wai wannan wurin nan da kanshi ya kamata da ya yi da'awa kan abin da ya ce abin nan ba daidai ba ne, gashi, gashi, gashi. Amma shi wani samari ya gama Qibla FM, wai inda ya yi haka ne an tashi a bar shi wurin shi kadai.
Wanda suka zo taziyan sun tashi su wuce in an hana su yin Salatul Fatih. Wai wannan kuma ya kawo wani rigima a wurin nan. Shi sa wannan lokaci wai an daure hannu malami. Do malami ya yi wani abu, rigima ya tashi wurin nan, taziyan kuma ya bata. Wuce sa in ya yi wani abu ma ne daga baya ya kamata yi wannan abin da. Akwai wanda suka ba da irin wannan point nan kuma. Gabanin mu ci gaba, ga wani kira nan mu ɗauko shi. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam, suna na Yakubu daga Najeriya, Sokoto.
Dan wana Malam Yakubu, barka da wannan lokaci, duniya na sauraron kan Cable FM. Bismillah.
Barka da aiki, Malam Mustapha Adu.
Thank you. Mun gode.
Wannan al'amari da ya faru ya tabbatar da zargin da ahalus sunna sun ka daɗe suna wa Malam Musa Kaduna.
Shi Asadu Sunna.
Da sun ka daɗe suna zargi ne da shi ba. Shine shi mutum ne mai two face, fuska biyu kenan. Wannan abin ya hito da shi ƙarara lokacin da Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya rasu. Kowa ya gani Najeriya, 'yan ɗariƙu sun yi ta fitowa suna cewa ba a neman mai gafara saboda ya mutu yana zagin Shehu Tijjani, yana mi yana mi, ba musulmi ne ba. Kaga shi ka nuna cewa shi Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya tsaye tsayin daka akan abin da ya imani da shi kuma ya yarda da shi, shine abin ƙwarai. Amma shi kana gani wa 'yan suna karanta abubuwan da ya taho yana faɗin cewa ba daidai ba ne, kamar ita Salatul Fati din, tare da ba da wasu kissoshi na ƙarya waɗanda da jin waɗannan abubuwan kasan cikin littattafan dubu dare 1001 an kai su. Don ko jiya na saurari wani mutum yana ba da labarin wai wani ya zo bakin makabarta ya karanta ƙulhuwallahu guda uku ya watsa, wannan ya ɗibi lamu, wannan ya duk a sunna ina an ka ga wannan? Ɗan ba da kasancewa ta yi lalatacce wurin sunna ba, ya za a yi ma wani ya zo a gaba ne shi na ba da wannan labari na ƙarya? Kowa ya san ƙarya ta. To Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, Allah na ya tona mai asiri an ka kawo ga wagga gaba. Kadiba duk sun makari da wasu 'yan gargajiya da waɗanda shi har ga aƙida ta ya yarda da cewa mushrikai na, kuma sun zo wurin ta'aziyar uwa ta. Uwa ta ko ɗariƙa ta yanzu ba ita sun ka zo don ta ba, wuri ne sun ka zo. Don kana ji sun ce mun zo wurin wa Malam Musa Yusuf Asadu Sunna.
Na'am, na'am, na'am.
Ka fahimci?
Shi yasa ko da uwan nan ma Batijaniya ce, ba zancen shi aka zo ma ziyaran.
Kware ko ita an ka je, shi an ka jima ba ita ba, don ita ta riga ta mutu, ko mutum ya zo ba ta sanin ma ta zo. Kuma ai kana gani shahin wani ɗan ɗariƙa, Sarki Zaki, kowa ya san shi ɗan ɗariƙa na, don kwana biyu duk sai ya soki sunna, kullum cikin bacin Dr.
Gaskiya ne.
Idris Abdul, har bayan ya mutu cikin zagi ne yake. To da feji ne aka gwadin mara mutanen da sun ka zo wurin ta'aziyya live aka azo su. To Mallam Musa Yusuf Asadu Sunna, Allah na tona mai asiri, kowa ya gano munafikin Allah na ba ahalus sunnan ƙwarai na ba.
Dan wa Malam Yakubu, mun gode da contribution. Mun duk wani kira kuma daga baya ka sake kira. Dan wa gaskiya wai a wurin shi yana ga malamin na mai huska biyu ne. Wai two face ne, double face ne. Wai double face ne, wai ya ga abin nan kuma ya ga munafici ciki. Kun ji wato maganan dan wannan. Abin waɗanda suka ce wakila maman shi Tijaniya ne. Amma she tambayan kuma ka ce in Tijaniya ne, ba wurin ta aka zo taziyan ba, wurin shi aka zo. Wai shi yasa ya kamata in dai bai yarda da wani abu ba ya faɗi wurin nan. Amma ya shiru kuma aka ga ya daga hannu yana amin amin, wai ya munafice su. Inda suka samu beef da shi kenan. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Dan wana, ya sunanka, daga na kake kira?
Sunana Ɗahiru Muhammad Inuwa, ina kira daga jihar Adamawa, Local Government Mubi.
To Malam Tahir, welcome to Cable FM, duniya na sauraron ka kai sai.
Masha Allah, wato Mr. Fuad, da nake jin maganan yan uwa akan wannan matsalan, gaskiya ni abin ya dan ban dariya. Wato yana da kyau ‘yan uwanmu musulmi masu akidan ahali sunna su fahimci wani abu a dawa, ni a nawa fahimta.
Na'am.
Ba wai don mutum ya ce yana ɗariƙan Tijjaniya ko yana Shi'a ko yana Ƙadiriya ko yana kowane irin akida ba wai ya zama kafiri ba ne. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu da ya kamata su sani shine A kowane aƙida ana tabbatar wa mutum makomansa ne a abin da ya imani da shi. Yanzu wani zaka tarar yana aƙidan Tijjaniya, wallahi shi bai taɓa sanin an ce karanta Salatul Fati kafa ɗaya ya fi karanta Alƙur'ani sau 6,000 ba. Ko da ya san an faɗa ma, zaka tarar bai yi imani da shi ba. To haka a duk sauran aƙidun zaka tarar mutum galibi shi a baki ne yake bin wannan aƙidan, ta wurin ya fahimci addini. Kaman da a cikin ahali sunna zaka tarar da wanda yana abin da ba daidai ba, amma yana iddi'ai akan sunna. To mu dawo kan abin da ya shafi rasuwa da kuma karɓan taziyan da Asadu Sunna ya yi. Kaddara ko da kafiri ne ya zo masa taziya a wannan gurin, shi fa a fahimtansa ne, a aƙidansa ne ya yi wannan abin saboda ya nema wannan mamacin gafara. To kaga idan ana so a dawo fagen a isar ma mutum da'awa, ba za ka kyamace shi ba, ba za ka kore shi ba. Saboda me yasa? Innamal a'malu binniyat. Ai burinka mutum ya gane abin da bai fahimta ba ne, tunda har ya yadda ya zo zai maka ta'aziyya, ya yarda kai dan uwansa ne musulmi, ya zo ne ya jajanta maka. To a lokacin da ka ƙara kyamatan shi, ka kore sa, ta ina zai fahimce ka? Ta ina za ka fahimce shi? Yana da kyau yan uwa su gane da'awa wani abu ne mai dabara. Ai ko a cikin ahali sunna ba wai ittifakan aka tafi cewa zaman makoki gaba ɗaya haramun ba ne. A'a, a addinin Musulunci akwai abin da ake kiran shi saddu zari'a. Ko da abu daidai ne, idan an ga yinsa zai kawo sabon Allah, za a ce to kar a yi wannan abun, a rufe kofansa. To kan da aka ma mutuwa, ba a hana ka ka keɓe guri in bara ka tafi wani sungullan ka ba, wanda ya san zai same ka a gurin ya zo ya gaishe ka. To a lokacin da ka zo kake karɓan gaisuwa, abun da ba a so wanda ya zo ya gaishe ka ya shimfida kafa, shi ma ya zauna, a koma cin naman mutane, hiran siyasa mene. Shi yasa wasu sai suka kyamaci abun ma kwata-kwata.
Ni dan wa kaga abin matsala na da wannan zaman da ake yi na taziya ake kukuna video.
Na'am.
Matsala na shin matan nan mai sadda tubani kasuwa da ta zo ka kawo ziyarar taziya da mijinta, ina bidiyon su? Su ba gwada su? Wannan talakan da ke unguwan da ya zo, shi kuma ya zo wurin malam ya kawo mishi taziyan, shi kuma na bidiyon shi ba gwada shi? Ina baban nan, yaron da ke bakin hanya yake share takalmi, shi kuma da ya taba shi ya zo gidan ga malam ya zo da taziya, ina bidiyon shi yake? Ya taziyan za ta gwada muna tajirai da masu kuɗi da sarakai da kuma manya-manyan mutane, shin su kawai aka kaga wannan magana na wurin nan? Shi yasa ake shakka wasu ababen nan, domin wannan abu ne da ya kamata shi taziya ne yana nan ne kamar sahu ne. Sahu kuma in aka zo ibada ake yin nan, ba batun position ka, martabanka da sauransu, da ka kama kai sallanka, da ka kama kai ibadanka. Amma wannan ga ina son kai ka gaya mini ina bidiyon wannan talakawan nan wanda rigar su ya fafarke nan na suke? Su ma sun zo taziya, a kawo bidiyon su mu gani.
Wato Mr. Fuad, abin da ya kamata mu sani ba, hatta lahira idan aka je, hisabin da Allah zai mana fa ba wai gaba ɗayan mu ba mu da laifi ba ne. A majoratin abin da kake yi mai kyau da shine Allah zai cikita maka ladanka ka shiga aljanna. Ba wai kwata-kwata ɗan adam ba zai yi laifi ba ne. Idan mutum ya aikata abu, a dinga duba ƙarfin imaninsa ne ya kai gurin. Idan ya yi abu ya samu rauni, a basa uzuri. Yanzu idan ba a ɗauki sauran a kyamara kan cewa sun zo ta'aziyya ba, shine zai makantar da gaba ɗaya dukkan wani alkhairin da mutum ya yi a gurin. To yanzu wasu
A'a, wannan danwa wannan na yana nuna abu dewa, ka gane ko? Yana nuna abu dewa kamar akwai show off ciki, bi ma'ana selective ta'aziyya kenan. Ta'aziyya kuma ba yin shi selectively, ana yin shi ne open, domin at the end of the day kana neman addu'a ga mamaci ne. To addu'an kuma wanda Allah ke karɓa addu'an shi, wani na nan zai zo ne talaka ne, bai sa wani kayan manya-manyan kaya ba, ma addu'an shi ya shiga. In ya zo wurin ta'aziyya, ya kamata ka bashi the same respect da za ka ba wannan mai kuɗi a tajirin nan, da za ka ba wannan dan siyasa ne, ka bashi the same respect. Ko dai ba addu'a ake neman ba, ba ana fata addu'a ya tafi ba ne?
Ko ba shi bane?
Wato Mr. Fuad, Mr. Fuad, yanzu malinta a Najeriya ba siyasa ya riga da ya shiga.
That's the point. That's the point. Gaskiya ne.
Masa, yawwa, idan abu ya faru masa yana nuna wa duniya cewa ni ina da jama'a. To menene mafita?
Manya na tare da ni.
Yawwa, menene mafita?
Ya salam.
Sai ni da kai idan an mana sai mu kiyaye. Sai mu nuna wa duniya mu imanin mu ya kai, wancan yana da raunin imani, me abun yi? Sai mu roƙa masa Allah ya yafe masa, Allah sa ya gane kuskurensa. Amma a fita ce wai don abu ya same ka, in dan bidi'a ya zo zai yi Salatul Fati, kar ka karɓa, ka kore shi, meme wannan ni a fahimta na baya cikin usulubin da'awa.
Yasa kana gan kaman shi ya yi daidai da ya bari malaman suka karanta Salatul Fati, ya yi daidai. Na'am.
A gaba ɗayan mu nan idan za ka bi, akwai wanda a cikin familin sama wa'anda ma ba su karɓi addinin Musulunci ba kwata-kwata.
Gaskiya ne.
To zai hana in an musu mutuwa, idan ka je mutuwan wurin mutuwan
To bari maka tambaya. Bari maka tambaya.
Allah sa na sani, Allah ya sa na sani.
Shin yanzu in wani pastor ya zo wurin nan, ya zo wurin, shi kuma yana da dama abin da zai karanta, in dai ba aya ba ne, ba shi cikin inda aka ci ma ya yi karanta kenan domin zaman lafiyan ko dai?
Fahimtansa ne, fahimtansa ne.
A ni na ta ka ya yi shi kamar yadda ya bari aka yi Salatul Fatihin nan, in pastor kuma ya shirya nashi ya zo, shi kuma ya yi bari pastor kuma ya yi nashi kenan.
Ya iya ya bar sa saboda
Sai kuma kana gan wannan kuma daidai ne.
Daidai ne saboda a fahimtansa.
Dan Allah saka maka da alheri. Ka sake kira, ka sake kira. Za mu ɗauki guda, ka sake kira. Ta yi ji daɗi na waƙa bai ɓoye magana in ka safe shi. Ya salam. Kai da waƙa wai ko pastor ma ya zo wurin abin da zai karanta, inda abin ya a bari shi mai karanta abin shi domin ya samu dai a yi zaman. To na wasu suka ce wai wannan abin na approaching nan wai hasari ne fa wo. Wai ya kamata wai principle da kake sai kai na ya apply all the time. Bai da wai wani lokaci a ce a lokacin ya kamata a bari abin ya shiga kanan, wani lokaci kuma shi a ce a ba yadda. Wai all the time ya kamata ka apply wannan principle na, ya kamata ka apply. Taziya a gaskiya abu ɗaya da na gan in aka zo da video sun taziyan ga ana yi, musamman Nigeria, da na gan babban matsala ne kuma yana send the wrong message, shi ne me duk wanda za a gwada sun zo sun zauna wurin suna taziyar na duka, daga wani mai martaba, mai kuɗi, dan siyasa, ko wanda yake an ce shi ma babban malami ne, sananne ne, an san shi na da jama'a masu yawa, wasu abubuwa haka nan sha ta kawo su ana gwada su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sun zo taziya. Sai ina tambaya, talakawan da suke zuwa wurin nan su ba su cancance su ma gwada su kenan ba? Domin me? Domin rigar mai shi ya farke, ya samu wani wandon shi da ya sa abu bushe ko wani abu, ko dai a'a, menene su ba gwada su? Su nasu nan an diminishing shi ne. Me yasa su ba gwada su kan video nan? Wato an preserve wannan taziyan nan ne for certain class of people. Bi ma'ana in kai dai ba ka cikin group nan dai, taziyan ka nan dai an yi shi ta kasa, an yi shi ta kasa. Wasu nasu na za a yi shi sama, wanda yake su an san su, suna da followers, suna da jama'a, ko suna da kuɗi, ko a an san shi wani politician ne, sha ta gwada su ta gwada. Me yasa? Ce wannan talakan nan da ke unguwan nan, wanda ke bakin hanya yake samun halalin shi, yana share ma mutane takalmi, amma da ya ji rasuwan shi ma ya zo da taziyan shi, me yasa ba aje shi kuma girmama shi, shi ma gwada shi? Inda abin na equality da yake, me yasa ba yi? Me yasa? Me yasa wancan kuma, shi kuma wannan manomin nan wanda shi kuma yana cin halalin shi, amma kullum dai ka gan shi dai kayan shi dai bai da yawa, wani riga ɗaya biyu ne, amma dai zuciyan shi na da kyau, me yasa wannan suka zo taziyar ne su ma ba aje su a gwada muna su gashi sun zo? Me yasa wani ana wato ce kamar selected people ake gwada kan videos nan? Wannan na gwada kamar abin nan kamar yana so ya zama show kenan, show off. Wani abu ne da yake wato one for certain class of people. Wurin abin nan gaskiya yana bar abin ya yi kamar yana wari-wari, bai sound authentic, bai sound organic.
Yana sound kamar wani setup, yana sound fictional. Bai da authentic. Shi ne factin nan. Ga wani kira nan, mu je kan line. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mr. Fuad.
Na'am, a daga murya. Sheikh Ahmed, na gane muryan. Sheikh Ahmed, sandawar haka.
To, ya ƙoƙari, Mr. Fuad?
Alhamdulillah, Sheikh, ya kake, ya iyali?
To, alhamdulillah. Wallahi ka san da ke ni na kira ka ta ƙasa ne, to ashe kana ma cikin program gaskiya.
Muna program, muna program kuma ko ka kira ni ta kasa, tun da na kamo ka ta sama ma she in jijjiga ka kai ma, Sheikh. Sheikh, a tun da ka zo da yake matsayin ka malami, ga abin da ke disturb mu, Sheikh. A Sheikh ya samu break networking shi fa. Ya kamata Sheikh ya kira ya zo ya amsa maganan gaskiya. Ya kamata ya zo ya amsa maganan nan. Wannan abu ne da yake akwai need ana yin abin nan a yi shi with wani authenticity. Abin nan kada yi selective. Domin at the end of the day, wai addu'a ke nema. Addu'an da yake ana fata Ubangiji karɓi. Yasa wanda suke zuwa gaisuwan taziya, inda an karɓe su da wannan niyya ne. Ina wannan talakan da ya zo da wando shi ya kama wani tsohon wando, rigan kuma ya kama ya haka haka? Me yasa ba mu gansu kuma kan videos ana gwada mana su ma sun zo a girmama su, a karɓe su, domin su ko su addu'an su na bai zuwa ne? Domin ba sa manyan kaya da sauransu, ko ba yan siyasa manya-manya ba ne, ko ba wani ko dai shi sa ne. Amma inda ana yin shi ta wannan haka nan ma ya look good, ya baka wani yadda da wannan practicing nan. Ko da kana da ba wani suspicion ma, abin ya minimizing shi. Amma in this case nan, clearly in ka duba abin nan, kai tambaye kanka wannan question ga, ka gan kamar akwai show off cikin wasu ababen nan da in aka ci gaba da yi, abin nan bai samu, ya lose credibility, ya lose credibility, ya lose credibility. Don addu'a shi Ubangiji yana karɓa ne ba da shi ya duba riganka da kasa, faɗin riganka ko kyan riganka ko dogon shi, ko wa kai ya sunanka, mutane nawa ne jama'a da ke bayanka. Ba shi ke sa Allah ya karɓi addu'ar mutum ba. Shi yasa in aka zo gaisuwan taziyyan nan, talakawan nan, me yasa su ba mu gan bidiyon su, ba gwada su? Mun samu labari wai wasu nan kana zo bakin ƙofa ka ce ka zo ka yi ma malam taziya, sha ce kai ya ji ya gode, an gaya mishi. Domin an duba ka sama da kasa, sha gan kaman ba ka sa wani manyan kaya ba, kan kuma ba san ka ba. In an zo an bar ka zauna ma, an kunna maka video, ba san wa kuma ke gani ba, gane ka. Wannan kuma abin kuma she nan kuma she baka wannan tunani kamar an shirya abin da ne for certain people. Shi sa wannan lokaci ne yana lose significance. Abin yana lose significance, yana lose wato credibility, yana look set up, yana look fake, yana look fake. Ni abin da nasarar nake observe kenan, domin ni in ana yi abu duka, in na gan abin na an yi shi equal, ina gan talakawan nan ciki an ba su kuma equal treatment, ni abin nan ina gan kiman abin, ni na gan kiman abin. Haka kuma na gan abu ko na idanu na da kuma ina kallo kallo haka, na gan kama abin nan an yi shi kuma kamar wani selected group ne za value, za appreciate, za showcase da sunan wani abu kuma da yake na ibada. Abin nan bai da shi ba, ina gan kama abin nan yana smell fishy. Abin yana smell fishy, bai da kamshi, bai da kamshi wuri na. Ina ga abin nan ni yana wari ne, abin nan yana wari, bai sound right. Inda da sunan addu'a ne ko ibada ne, shi aka yi shi selected group of mutane za a showcase su yi addu'a su karɓa. Go to find out inda Azza wa Jal zai buɗe maka ma book na wanda yake record account, ya ce maka waɗanda suka zo manya-manya manyan nan dukansu addu'ansu bai karɓi ba, amma wanda ya zo aka hana shi video aka karɓi taziyar shi bakin ƙofar nan, shi ma Allah ya karɓi nashin nan. Ya ba ku mamaki, Amma shi kuma karena shi ya zo an gan shi kamar wani manomi ne, wani lungu kawai zo, malam ya kwanta kaji, amma mun ga mishi ka zo taziya, Allah saka da alheri, sha jima. Amma bari wani dan siyasa ya zo ka gani, ba ce mishi malam ya kwanta bai karɓi taziyar nan. Maza maza malam ma zai jira shi. Ba ina magana kan wani wato taziya ɗaya ba ne, ina magana in general. Wannan fact ne, fact ne. Malam ma zai je zai jira shi, amma talakawa nan nasu ke. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya Allah akbar. Wannan sojan Dr. Tauhidi ne, na tuna da muryan, ko ba shi bane, daga Lagos?
Shine Mustapha.
Allah kiyaye ka, ya kake, ya family?
Alhamdulillah, muna nan lafiya.
Allah jikan Dr. Tauhidi, Allah mishi rahma.
Amin. Dalilin da ya sa na kira ka kenan kawai, ba domin na ji kana program na ta'aziyya. Na ce ba zan kira ka mu jaddada maka ta'aziyya na Dr. Tauhid.
Allah kiyaye ka.
Ubangiji Allah ya yafe ma Doctor.
Amin ya Allah. Amin, amin.
Allah ya ƙara wa ma iyalansa da almajiransa dangana na rasuwan Doctor.
Amin. Amin. Amin.
Dr. Tauhid, ana mini mutuwa da yawa, amma wannan mutuwa din, mutane suna mutuwa a hannuna, mutum ya mutu a hannuna.
Kai soja ne.
Amma mutuwan doctor ya daga, ya girgiza ni sosai sosai.
Allah akbar.
Wallahi Allah, sai dai kawai ba mu da abin da za mu iya yi, sai dai mu ta mishi addu'a kawai.
Gaskiya ne, Allah.
Allah ji kan doctor.
Amin, amin, amin.
Allah ji kan doctor.
Amin ya Allah.
Na gode, Mustafa.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi.
Ina jin ka a hankali a hankali ina ji.
Mun gode. Kun ga dan waya kira daga Lagos. Wannan dan wanga ya zo ya yi ma Dr. Tauhidi ta'aziyya. Ce Allah ji kanshi, Allah mishi rahma. Muka ce amin, amin, amin. Muka according shi respect. Ba ruwanmu shin inda shi yake nan wani senator ne, wani member of house ne, wani mayor ne, wani governor ne, wani babban attajiri ne, mai kuɗi ne. Ba ruwanmu da wannan duka. Amma mun according shi respect domin mun yarda kaman addu'an da zai yi na Azza wa Jal ya yi karɓi wannan addu'an nan. Kun gani? Ba wani selective wanga ciki. That's what I'm saying. Da abin da nake talk about kenan. Shi nake cewa kaman social media ya bari ana gan wani abu ne da yake strange, wani abu ne da yake al'umma ba mu san asalin abin ba. Ni da ban san asalin abin ba. Yanda ake organize mutum, ana ga ka zo na kunna maka video ana karɓa, ana karɓa, ni dai ban san asalin abin ba. Amma abin da na fahimce cikin wannan practice da na karɓan ta'aziyyan nan, da ka zo wani na zuwa sai a shirya, eh, kai za ka yi kaza, kai za ka yi kaza, kai ne za ka yi announcement, kai za ka zauna nan, malam kai ka zauna nan ganga, saka nan mai martaba ya zauna nan ganga, governor menene ya zauna nan. Wannan ni ban san wannan da abin ya fito ba. Amma abin da na lura ne shine ban gan talakawan suka zo ana ba su wannan position ba. Ban ga manomin da shi kuma ya zo ta'aziyya aka aje shi wannan position, shi mai zauna ga sunan shi da malam wurin ko malaman suna amin sun daga hannu ba. Duk wanda zai zo zauna kusa da malam ya zo da ta'aziyyan nan, ma wani a ce wai sananne malami ne na da jama'a masu yawa ba da ke bibiyan shi, ko wani attajiri ne, ko wani politician ne. So ta na gana ana karrama su cikin irin wannan situation nan. Shi yasa shi ta'aziyyan an yi shi ne a karrama attajirai masu kuɗi da kuma ire-ire wannan mutane, ko a wanda ke da jama'a da yawa da ke bayan shi, su aka yi su a karɓi ta'aziyyan su, ko dai an yi shi ne a karɓi ta'aziyyan musulmai duka kowane ya zo. In dai musulmai duka suna su zo su yi ta'aziyyan nan, me yasa ba mu gan bidiyon wato talakawan nan? Me yasa sun suka zo, me yasa ba kunna musu video a gwada ga suna kuma suna zaune wurin nan, yanda aka karɓi mai kuɗin nan ya zo zaunan nan, gashi nan malam kuma ya zo zauna ya karɓi wannan attajirin. Ya karɓi talakan kamar yadda ya karɓi attajirin. Gashi nan talakan na addu'a, malam ya daga hannu yana amin amin, kamar yanda attajiri na addu'a yake daga hannu amin amin. Ba mu ga wannan, amma high level people ake so ana showcase. Why? Why?
Sai abin nan gaskiya yana smell fishy, yana smell fishy. Mun doki kira kaman guda biyu kuma haka, sannan mu kulle phone lines nan. Nan Qibla FM muna ajiye abu ne black and white, ba wani kame kame ciki, ba wani buye buye cikin, direct 110% muka ji magana. Abin ni ya shige min duhu, yana shige min duhu, yana shige min duhu. I don't understand. An zo a ce maka wai gashi nan za a karɓi ta'aziyya, amma talaka suka zo sha karɓi nasu bakin ƙofa. In mai kuɗi ya zo, wani attajiri ko wani dan siyasa, she a buɗe maka zauna, ku dai sha kuna maka video, sai kana addu'a kuma ana amin, amin, amin. A wannan taburin ta'aziyya ba kamata ana wannan selectiveness ba. Ni dai ban sani ba ko dai addini ya nuna irin wannan bambancin haka zo irin wannan abin nan. Ni ban sani ba. Amma abin yana da very telling, yana da very stinky kuma a gan irin wannan bambancin da ake da shi yasa shi abin ya look kaman yadda wasu ke fada, wai abin shi yana fiye kaman an zo ne a nuna wato ƙarfi, kaman ni kuma na da jama'a fawo, ba ga wani ma ya zo ba, ai kwamishinan kaza ma ya zo, ai mataimakin gwamna kaza, ai shi ma ya zo. Kai an ka kare ma wata rana zo a zo ana gadama ma ce ai kaga kai na kama wani bai zo ba, to ni nawa wani ya zo, ni nawa wance ta zo, ni wana inda za je a fara yi kenan, ana comparison ne yanzu. Amma inda an yi shi kamar neutral ne, ana ba kowa equal wato opportunity wurin nan, da irin wannan abin nan ba gan anything wrong with it. Amma da an kunna video an ce ana karɓar taziya duka, talaka ba ka gan shi gaba gaban nan. In ka zo wurin nan riganka irin rigan talakawan nan kasa ba mu gan bidiyon ka. Ta addu'an kan nan fa an karɓe shi bakin ƙofa ko ta bayan nan. Kai in kai sa kenan, in ba kai sa ba kana kai wurin nan ka buga ƙofa, menene? A na zo ma malam taziya ne, to malam ya kwanta, an gaya mishi ka zo. Amma malam na samun hutu ne domin wani dan siyasa ya zo gan shi ƙarfe 10. Yasa dan shi talakan nan ya tafi kawai, an karɓi nashi an gaba malam. Akwai game ciki. That's the fact. Shi ne gaskiya abin nan. Shi yasa sometime nan irin wanga video video ne yana expose ababa da dama, yana expose a lot of things. Shi yasa a mutum in dai za ka karɓi wannan abin ne ba ka yi equal wurin nan, dai ka zo kana favor wasu mutane based on their positions da kuma kuɗin da suke da shi ko makamin da suke da shi, da shi za a yi video kansu, dan abin nan setup ne, dan abin nan setup ne, dan abin nan fake ne, dan abin nan for show ne. Ba kan da za ka word wannan abin kuma in dai aka ana select ne wanda za a musu video da wanda ba musu video. Nan ganga akwai alamomin nan, in ka duba taziyan da ake kakakar banga kan video su ka gan, kar ka duba group of mutane da ake musu video. Amma akwai wani kusan wata ɗayan da ya wuce, na ga wani taziyan da aka yi shi wannan gaskiya na gan wani balance kadan ciki, domin ka ga wani babba ya zo ya zauna kan kujera a yi karɓi taziyan shi, she ka zo ka gan kuma ga wani kuma wani kankanin matashin da yake kuma wasu kuma ba su gida, shi ma bari ya zauna a yi the same thing. Wannan kuma na ga wannan balance, sai sa akwai shi here and there. Amma for the most part nan selectiveness da ya yi too much, ya yi too much. In kana sayar da mai cikin kasuwa, shi wani mai ya kwakwaba jikinka kadan don ka ji ka karbo halalinka. In ka zo wurin wannan taziyan ga ba maka video, ba maka video, sai ka je ka sa wani fari-farin kaya ka shashare ka yi kyau. Amma yanzu in dai sai ka je ka yi wannan tuna za maka video. Yanzu ana karɓan taziya ne na addu'a ne ko dai taziya ne na shiri da kaya da kuma me ake karɓa yanzu? Salamu alaikum, ya suna daga na ake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Mustapha, yanzu na sake dawowa.
Eh, Sheikh Ahmed, da zu ka samu matsalar network. Zai maka wani tambaya ne, na ce akwai abin da kuke yi Malaman da yake ba ku muna adalci. Ka gane ko?
To menene abu?
Eh, abin da kuke yi ne, wato saboda social media nan, Ubangiji na tattauna ababa da yawa, yana nuna muna, muna gani. Ka gane? Abin da da zamanin da an yi ba mu san an yi ba, yanzu saboda social media muna gani. Shine in aka yi rasuwa, in kuka zo karban taziya, she muna lura taziyan nan, bidiyon da muke gani duka bidiyon masu kuɗi, yan siyasa, ko manyan malaman da suke da suka aka san su popular. She mun gan kuna ta karban taziyan su. Ta yanzu muna mamaki, shin talakawan da ke zuwa taziyan nan, me yasa ba ku musu bidiyo? Shi nasu ba karɓa ne, ko da addu'an su bai da kyau ne?
Ko da ke kafin in ce komai, ka ce mu malamai, yadda ka yi jam'i. To amma a kyautata zato na za ka ce malam wane.
A'a.
Ko wane da wane. So amma idan ka ce malamai duka, to zai zama ko hisabi, kaga Allah zai hisabi ta wannan fuska, Mr. Fuad.
Ah, ina ce ku malamai, a'a, ka wato figure of speech. Ina ce ku malamai dai, ka san abin da nake nufi.
Ka ji Mr. Fuad, na gane da kake nufi, amma idan ka ce mu malamai din, idan ka ce mu malamai din, to na wakilci dukkan wanda zai yi laifin da wanda zai kuskure da wanda ma bai yi ba, duka na wakilce su kenan.
Na'am.
Ka ce kuma na'am, Mr. Fuadu, ni ko ban yadda da haka ba.
A ya kamata ka wakilce to, kai ma malami ne. Tun da kai malami ne, ya kamata ka aza wannan kaya yi. Domin yanzu abin da yasa na ce ya kamata ka aza wannan kaya yau, waɗanda suka fi zuwa suna karɓan taziyan kan video duka malamai ne. 99% su malamai ne.
To yanzu dai in na fahimta abin da kake faɗa, akwai wasu kenan a malamai waɗanda suke haka.
Na'am.
Kawai
Akwai, haka ne.
Ok, to hakan idan ya tabbata haka, to gaskiya akwai kuskure a ciki.
Akwai kuskure.
Amma sai dai idan kuma akwai, in kuma zarga kawai aka yi.
A ba zarga ba ne. Ba zarga, na turo maka su ma ta katan, kana so kuma in baka bayani yanda aka yi.
To, ko da ke kamar abin da ya shafi, da farko dai za mu fara fahimtar cewa ta'aziyyar masu kuɗi da 'yan siyasa da kowane mutum ma, wannan dai ba matsala ba ce, farko kenan. Sannan na biyu, maganar ɗaukan hotunan waɗansu muhimman mutane a ƙasa, kamar misali a ce malamai, kamar a ce wasu masu hannu da shuni, kamar a ce wasu 'yan siyasa, wanda waɗannan dukkansu suna da wasu ɓangarori na musamman wanda
Networking Sheikh yana ba shi matsala, bari mu sake kiran shi yanzu ya zo ya yi maganan da kyau mu ji shi. Sheikh, kana ji na?
Yawa, assalamu alaikum.
Eh, muryan shi dai na dan nisa kadan, kana ji na ko?
Bari in cire abun nan. Mustapha, ana ji na?
Muna ji, muna jin ka.
Yawwa, to abun da nake faɗa shine, ka san a duk lokacin da aka yi rasuwa ko ake wani abu na hidima, za ka ga akwai waɗansu mutane da su al'umman suke muhimmantawa.
Gaskiya ne.
Wanda har su talakawan ma suna muhimmanta irin waɗannan mutanen. Kamar a ce malamai, kamar a ce manyan masu kuɗi, ina nufin masu hannu da shuni, kamar abin da ya shafi 'yan siyasa, kamar abin da ya shafi sarakuna, kamar abin duka dai waɗanda suka samu wani fifiko a kan waɗansu ɓangarori, to suna da waɗansu kima na musamman. To yanzu idan misali aka ce an zo mun ta'aziyya kamar ni, kamar yadda ka yi misali da mu gaba ɗaya, sai in yi misali da ni kaina.
Na'am.
To idan aka zo wannan ta'aziyya, ni duk wanda ya zo ta'aziyyan nan ina girmama shi, ina mutunta shi, ina muhimmanta shi. To sai dai kuma a wannan lokacin ta yiwu a samu wasu ɓangaren waɗansu mutane da za su riƙa ɗaukan hotunan waɗansu mutane sanannu a wajensu, wanda ba ni na saka su ba, ba ni na ce su yi hakan ba, a'a, su kashin kansu ne suka yi, ba ni na saka su ba. To kaga watakila ta yiwu ni wannan ba za a danganta mun wannan laifin ko kuskure ba.
To kana ji, kana ji, kafin ka ci gaba, kafin ka ci gaba, cikin wannan misalan da zan baka nan, za ka ji malami ke order ke ce a juya kyamara kan wani, a duba wani gashi zaune nan, a nuna shi.
Amma watakila idan
Duka alama ya nuna kamar shi ke direct kenan. Bi ma'ana, you get it?
Eh, to haka ne. To ta yiwu, to duk da ita manufa wani abu ne shi ma wanda yake mai zaman kansa. Ta yiwu in yi magana, idan na yi magana abun da ya fito a filin ya zama abun tuhuma a gare ni.
Ta yiwu a zama kuma ni ina da wata manufa daban wanda ba ita ce hala za a zarge ni a kanta ba. Saboda ita manufa mai ita kaɗai shi ya sani. Amma abun da ya bayyana a fili wani lokaci mutane suke hukunta mutum da shi. Saboda haka ta yiwu a fili za a zargi abun saboda watakila ta yiwu abu ne da aka aikata shi a fili din. To amma idan mutum kuma bayi da manufar da aka zarge shi a kai din, to wannan kuma
To bari maka tambaya na ƙarshe. Zan maka tambaya na ƙarshe. Sheikh.
Na'am.
Tsakaninka da Allah, ka taba gani da irin wannan bidiyon taziyan ko ba ka taba gani ba?
Wallahi ni ban gani ba. Ban gani ba.
Ba ka taba gan tun da kake gan videos, ba ka taba ga wani malami ya zauna kan video yana karban gaisuwan taziya ba?
A kamar karban ta'aziya, ina kallon masu karban ta'aziya da Hankali na ya tafi
Very good. Very good. A tun da ka ce ka taba kallo, to yanzu tun da kake kallon nan, ka taba gan wani ya za sa da wani manomi an gwada shi jikin shi ya dauda yana zaune wuri? La ilaha illallah.
To, gaskiya ne.
Kaka.
Ni da ke hankali na, kana ji Mr. Fuad?
Na'am.
Hankali na bai tafiya yawa, hankali na gaskiya bai tafiya ma akan tunanin wani abu.
To ni dun da ake yi abu duka mu ni to kai hankalinka bai tafi wurin ba. To ni kuma dun da ake yi abu duka ina lissafin duba involvement in talakawa wurin nan. Ka gane ko?
Haka ne.
In na gan talaka bai da yawa cikin shani nan, ina shakka abin nan. Balle abin addini ne. Na'am.
Kana ji na Mr.
Aha, Ina ji.
Fuad? Wato mu sani cewa dama dole akwai fifiko da Allah yake fifita mutane a tsakaninsu. Haka ga ai ko manzanci da Allah ya ba da manzanci wa annabawa sai ya ce tilkar rusulu yake ta faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah, hatta wa'annan manzannin mun fifita wasu akan wasu. Bari in maka wata misali, Mr. Fuad.
Na'am.
Ina zaune a cikin masallaci, ina gabatar da program. Wani zai iya shigowa cikin masallacin ban ce masa sannu da isowa ba, watakila saboda muna tare sosai yau da kullum, ko kuma a'a. Watakila hankali al'umma da yawa ba sa tafiya a kansa sosai. To wani ma zai iya shigowa ba tare da na ce komai ba, amma misali sai aka ce ga Mr. Fuadu ya shigo cikin masallacin nan, zan iya cewa a'a, ga Mr. Fuadu kaza da kaza da ka fahimci me nake nufi. Saboda wannan tayu kai Mr. Fuadu nan kai baƙo ne wanda watakila ba a taɓa ganin ka a nan ba, amma ana jin sunanka, amma yau ga ka kuma kana da wata matsayi da yawa akan waɗansu mutane da yawan gaske, wanda sakamakon kallon ka ma mutane da yawa za su ji daɗi. To ko ta wannan fiskar a kaga an shigar da farin ciki ma da nishaɗi da jin daɗi wa al'umma ma. Kaga abinda nake so ka ɗan fahimta, dole a cikin al'umma akwai wanda Allah yake ɗaga su, wanda ita al'umman tana buƙata su kansu su ga wannan mutum.
Amma malam, kafin ka ci gaba, in ya zo wurin wato za a yi sallah, she talaka ya zo saya gaba zai yi sallan shi. Akwai aya da manzo Allah ya taba cewa kama cire shi wurin na ka tajira saka wurin?
Ok, a cire wani babba.
A cire talaka kawo a tajira sa.
A'a, Batun talaka.
Babu. To ka gani, ashe wuri ina kawo ka tun da ka amsa ka ba na amsa ka ce babu inda manzo Allah ya ce a cire talaka sa taji wurin nan. Bi ma na ya zo wurin ibada manzo Allah wai a treat kowa equal kenan, ko ba haka ba?
Yawa, sorry, akwai abun da muke makamancin haka.
A ni Na'am, sai na'am.
Tunda misali ai annabi ya ce bari ka ji, Bari ka ji saƙon zai amfanar da mu duka.
Okay.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce waliyaliyani ulun nuha. Ya ce masu hankali su biyo ni, ma'ana wanda suke da girma kenan, masu hankali masu girman tunani su biyo ni, ma'ana su biyo bayana. To kaga anan yana gwada fifita wani akan wani kenan.
Ba wurin sallah ba, ba wurin sallah ba, Sheikh. Kari mu je wurin da wannan ba wurin sallah ba sam.
Ai akan sallah ne.
Ni wurin sallah ba wannan magana da ka faɗin ga, wannan ka faɗin ga ba wurin sallah manzo Allah ke magana ba sam sam.
Sallah.
Kuma ba tu wurin sallah ko ibada nike yi, wurin ibada nike yi. Manzo Allah ba zai Wurin ibada ba inda ba inda a'a, ina iya kuri Sheikh, iya kuri Sheikh, iya kuri Sheikh.
Shi ne ai ni ma yanzu. Wurin sallah, masallaci, Ka fahimci point ɗin da nake faɗi.
Wurin sallah, wurin ibada ba kan da za a yi manzo Allah Ya ce wai saboda arzikinka, kudinka, kai ka saya gaban talaka. Wannan magana na Sheikh, janye o, janye.
Ba maganan kuɗi ba, ba.
To ni shi ne nake yi, ni kuɗi da matsayi, kuɗi da makami nake magana shi. Manzo Allah ba kan da za a iya ce saboda shi ka shiga gaban talaka. Ko ba haka ba?
Ba wannan nake batu ba ni.
To ni batun shi nake yi. Shi yasa na ce kamar yanzu ga in ya zo wurin ibada, duka talaka da mai kuɗi da gudan siyasa duka ana treating su equal ne.
Wannan duka ɗaya ne.
Thank you.
Wannan haka ne.
Thank you. To shi ya sunan shi taziyan, aka zo wurin taziya ba addu'a ake zuwa yi ba ko addu'a ne? Addu'a ne ayi.
Eh, addu'a.
To in addu'a ne, addu'a kuma ibada ne ko ba ibada ba ne?
Ibada ne.
To me yasa wurin na ke sa wato a tajiri gaban talaka?
To abin da ni nake a nan, Inda
Ya salam. Na'am. Oh, wani ya za knock Sheikh off the line. Kun ga nan Sheikh ya dawo kan magana, ya fahimce ni yanzu, ya gano. Domin ya yarda kamar manzo Allah ba wurin ibada ba ran da ya taba zuwa ya ce kai saboda kai baka da kuɗi ko kwa kai talaka ne, fita janye baya, wani zo ka shiga gaban shi, kai mai kuɗi ne. In wurin ibada ne ba yin wannan abin nan sam. She yadda ya ce gaskiya ne. She na tambaye shi, ta'aziyya ana addu'a, ana zuwa yi addu'a ne ko ba wai addu'a ana zuwa yi addu'a ne? Addu'a kuma ibada ne ko ba ibada ba ne? Wai ibada ne. To me yasa wurin nan aka sa talakawan gefe? Kullum da zo kuma sha ta showcase muna video su masu kuɗi, manya-manyan siyasa, manya-manyan yan kaya-kaya da sauransu, ba zuwa zauna da wannan talakawan kuma su mu ji nasu. Me yasa? Ashe nan ba haka manzo Allah yi ba kenan. Ka gani abin nan na ce yana bari abin ya smell funny, ko da yake in ba da niyya ma ke yi wannan abin ba. To wanda suke yin wannan taziya su duba su gyara, su bari abin ne ya look kaman ba ruwansu da girman kayan da ka sa, ba ruwansu da kai talaka ne, ba ruwansu ko kai wani shahararren malami ne dai kan san ka, ba ruwansu da wani kai babban menene menene. Kai dai ka zo musulmi, ka zo wurin nan, ka zo za ka yi addu'a, a girmama ka, karrama ka kamar da za ka karrama kowa. To wannan lokaci abin ya fara look authentic, organic. Amma yadda suke yin shi na abin ya yi kamar wani an sassa wasu protocol cikin da yake baka gane inda abin ya fito. Wurin kuma ya kamata mu highlight. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan wa sanda dawowa, ya kake?
Alhamdulillah, Mustapha, Allah maka albarka.
Amin, amin, dan wa, kai kuma Allah ya maka haka.
Amin, Allah ƙara maka ilimi da basira.
Kai kuma Allah ya maka haka, dan wa.
Wato, Mr. Fuad, abin da ya sa na faɗa maka haka ba?
Na'am.
Wannan program da kake yin nan, wallahi ba waɗanda ya kamata su yi a cikin masallatansu a kan mimbari sai malamai.
Na'am.
Yanzu da Malam Ahmad ya shigo, ka ɗaura masa wani magana. A fari har ina ƙoƙarin yana da right, yana ƙoƙarin ture magana a kansa. At the end, sai na fahimta abin da kai ka faɗa ya fi gaskiya.
Allah akbar.
Da ka ce masa abin da malamai 'yan uwansa suke yi, kaga da sai ya yarda. In ma bai yarda ba, sai ya nuna shi bai goyi bayan wannan abin ba.
Gaskiya ne.
Saboda me yasa? Idan abun ba daidai ba ne, su ne na farko da ya kamata idan sun je mimbari sai su yi wa 'yan uwansu malamai highlighting wannan abin kuskure ne, a gera. To amma idan malamai suka yi abubuwa na kuskure, ba su ji saƙon daga malamai 'yan uwansu ba, wallahi za a ƙara ɓatawa ne.
Gaskiya ne.
Ya je yana ɗauko misali da tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa ba'dahum darajat, yana nema ya ajiye shi wurin da ba muhallinsa ba ne.
Gaskiya ne.
A filin ta'aziyya, maganan gaskiya, akwai ibadun da ai ka riga da ka kawo, ba a san waye ne idan ya abu Allah zai karɓa ba.
Haka ne.
Ta iya yiwa wannan talaka da ka ga rigansa a yayyage ya zo maka taziyan nan, shine idan ya addu'a Allah zai amsa da wurwuri.
Allah akbar, gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai ka fiffita wanda tufafin shi yana da kyau ko yana da wani mukami a duniya ko yana da wasu abubuwa. A Alkur'ani Allah ya ce mana kar mu zama a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Zaka ma mutane umarni da su je su aikata abu, kai kuma baka aikatawa. Ba a samu haka cikin malamai ne?
Wallahi ana samu, gaskiya ne.
To lokacin da aka zo ta'aziyyar nan, ba wai don kai kana malami ba, a girmama ka, mutunta ka daidai ne, amma wani message yake nunawa? Malami da mai kuɗi sun zo, har ta kai ga 'yan fim ma idan sun je ta'aziyya, Mr. Fuad, ana ajiye musu kyamara a gidan malamai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma idan talaka ya zo yin ta'aziyya, za ka ga shi za a faɗa ma kai tsaye malam yana bacci ko malam yana wani da sauransu.
Kai! An ce maka ya kwanta, kwanciyar ne yana so ya samu hutu kafin wannan babban babban mutum ne zo.
Haka yake tafiya, haka yake tafiya.
Kai, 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 kai.
Sai malamai su nuna ai wa'azi ne a wannan gurin. Malamai ya kamata su nuna wanda ya fi daraja fa, wanda ya fi tsoron Allah ne.
Gaskiya ne, takwa.
Sai a nuna malamai suna sa talakawa a jiki, suna sa kowa a jiki. Amma an zo ka nuna wa duniya wannan ne naka, ka ɗauke shi a Wani message kake ba ma mutum talaka?
Gaskiya ne. It's embarrassing. Ba daidai ba ne. Ya kamata su gyara.
Ba daidai ba ne, su gyara. To wannan maganan da kake yi nan, malamai ya kamata su hau mumbari su nuna malamai yan uwansu, amma Malam Ahmad ya zo yana karewa, wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ai a filin ibada ba a ce idan na zo na zauna a sahun gaba, idan wani mai kuɗi ya zo ko mai sarauta, ni in tashi shi ya zauna ba.
A cire ka. Ah, sam. Sam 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 sam, babu.
Haka sam babu. Haka idan an je filin ta'aziyya, abun da zai baka mamaki, Mr. Fuad, idan an je filin jana'iza, ka sa ido ka sake ka duba, wanda zaka ga suke ɗaukan gawa su kai kabari, su je su saka gawan a kabari, su yi duk aiki na wahala na ƙarfi, talakawa ne.
Amma ka za ka saya kuma sha tura su baya baya baya.
Sai a tura ba lokacin da wai an zo karɓan ta'aziyya ko a ce Allah ji kan wane, wai sai a fifita.
Kai, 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 kai.
Akwai sako ron a nan, a daina tura irin wannan saƙon, ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.
Malamai su yi highlighting na ɗan uwansu.
Su gyara, su gyara, su gyara.
Ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
A gyara. Idan an yi abu ba daidai ba, su ne na wallahi da Malam Ahmad ya faɗa wannan maganan, shi ma bai goyi bayan haka ba. Wani wrong message ake tura Mr. Fuad, me yasa yanzu kowa yake neman mukami, ya nemi ɗaukaka ne? Don irin wannan ɗin ne fa.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Wani kuma wani kuma na tashi wai je taziyan nan domin a kunna mishi video, ya san shi ma ce wani babba ne ya zo.
Idan na je
Sha kunna mishi.
Haka ne.
Ka gani?
Haka ne abun da yake tafiya.
Kai.
Ha, Mr. Fuad, sun manta da hadisin da wata mata tana zaune da yaron ta jinjiri, sai ga wani mai mulki ya zo wucewa, sai mahaifiyarsa ta ce, "Allah sa yaro na ya zama kaman wannan." Yaro ya ce, "Ba na so, kar Allah ya sa in zama." Wani kuma ya zo yana wucewa, ana dukansa, ana tsangwamansa, ya yi abu mara kyau, ta ce, "Allah sa kar ɗana ya zama kaman wannan." Yaro ya ce, "Allah sa in zama kaman wannan." Ta ce, "Kai wani irin yaro ne? Na roƙa maka Allah ka zama kaman wancan mai mulkin, mai dukiya, mai kace baka so, wannan kaskantacce talaka kace shi kake so." Ya ce saboda wannan ya fi tsoron Allah, in ban manta kisan hadisin ba. To yanzu ka zo ka fifita talaka akan mai kuɗi, saboda me yasa? Kana nuna wa talakan sako ta kowane hanya fa ya bi, shi ma sai ya samu wannan ɗaukakan ɗin da za a dinga girmama shi. Wannan ba daidai ba ne.
Ya kamata su gyara, gaskiya ne danwa. Ya kamata su duba su gyara.
A gyara. Kuma an buɗe ƙofar yanzu, kowane malami aka masa mutuwa abin da yake yi kenan. Kuma ya ce wai ba da sanin malaman ba ne.
Gaskiya ne.
Ai kowane gidan kowane malami yana da midiyansa.
A ni na ni ka Da yake ni na sa abin da nike yi, na ga miki kamar akwai wanda na gani da malamin ke cewa juya kyamara ya te nan, nuna wani, nuna ji kaza.
Kyamaran na Na malamin ne.
Ka gani? La ilaha illallah.
Kyamaran na malamin ne. Ha, me yasa Dr. Idris ya bada sanarwa kar amin kaza in na mutu, kar ai kaza, kar ai kaza?
Allah akbar.
Ai ya san ana yi ne. Malami idan yana da rai ya ga abun da ake ba kyau, sai ya ce, "Ni fa in an zo min taziya, kar ku ɗauka kyamara." Sai ya tabbata in wancan babban ne ya zo ta'aziyya da kyamaransa, ka san ba kai kace a ɗauka ba. Ga su Malam Sagir nan, gwamnan Bauchi yana zama, suka ce mu kar a ɗauke mu hoto. Da yake to abu ne ɗan siyasa sanda ya bidiyo kyamara, a bidiyo kuma ba za ka rasa wanda za su na stop hoto suna ɗaukan kyamara ba, amma ka ga dai ba kyamaran Dr.
Gaskiya ne.
Idris a gurin na ɗaukan hoto. Sai dai hoto na bidiyo zai iya yiwa wani ya yi sharing a cikin link na group ɗin da sauransu. To me yasa malaman ba za su ce wa masu midiyan su ba?
Kana ji, bari bari Bari, akwai wani bambanci kaɗan na shi wannan nan.
Mana ta'aziyya, kar ku ɗauka.
Kana ji?
Ina ji.
Kaga shi na wannan gwamnan nan. Nuna shi akwai karatu ciki, domin zuwan shi da ya zo, ya zo da niyya ne na abu guda biyu ne, ya zo taziya kuma ya zo sulhu. Ka fahimta ko?
Tabbas.
To ka gani, wurin sulhun nan kuma interesting al'umma ne. Ka gane, wannan ya cancance a nuna wannan abin da shi yasa wannan ma nan exemption na kai, amma wangan ga wannan abin bai apply ba. Ana ga wasu abubuwa ne daban-daban da yake abin bai make sense. Ka gane ko? Bai make sense. Duba yanzu example da ka kawo sunan Dr. Tauhidi, Allah ya mishi rahma. Kaga In ka duba in Dr.
Amin ya hayyu.
Tauhidi yana karatu, ka duba yadda mutane ke zaune suke jin karatu da baka gane wane ne mai kuɗi, wane ne talaka, baka ganewa.
Tabbas.
Baka ganewa. Amma ka ga wani kuma ya zo ya zo na zai karatu, malam, da an gwada sahun gaban ka san ka ba kai wannan gwamnoni ne da mataimakin su ne. Ka gani, ya manya manyan kayan ka sai sa in ya zo wurin ibada bai kamata ana yi wannan abin ba. Inda za a yi abu da niyyar ibada duka, wannan abin na equality yake buƙata, talaka kuma in da faɗi ma gaskiya ma da kan shi ma, in za a faɗin gaskiya, kaga wani na nan ka gan shi talaka, abin da ya sa shi talakan nan shine gudun abin da yake ba nashi ba ne fa, shi ya sa shi talauci ne. Ba wai kaman shi wani wawa ne walakatacce ba ne, a gudun abin da yake ba nashi ba ne shi ya sa kake kallon shi talaka. Amma inda shi kuma ya yi abin da wanda ka karrama shi ne ya yi nan ne, da shi ma ya kunna mishi video, kila ma shi nashi ma fi girma. Amma wani na nan bai yarda da wannan abin ba, bai yarda da wannan ba, yana zo ya zauna ne, abin da ya samu kadan na halalin shi riƙe shi haka nan. Ka gani? Amma da ya daga hannu kuma yana addu'a kuma, inda Allah zai gwada maka inda addu'an shi ke kai ne, da su za musu video ma fi kowa, da su za musu video fi kowa. Shi yasa wannan abin nan gaskiya fatan mu ne su duba su gyara, kar abin zai zama kamar wani competition. Ka rubuta inda ruwa bai sharewa. Ai wani zamani da wasu za su zo suna gaddama masu ce kaman da shi aka zo taziyan shi, ai wani ya zo, mai martaba kaza zo, kai naka ma waye zo, ga wanda suka zo, an ta compare, ya zama competition, ya zama competition.
Mr. Fuad?
Na'am.
Waye al'umma wa suke kwaikwaya ne? Kes malamai ne. Yanzu ba ka gani ba bambancin wurin ɗaurin auren mai kuɗi da wurin ɗaurin auren malamai? Da malaman sun bambanta, nuna mutane wannan ba daidai ba, gashi in mun zo yin namu ga inda shari'a ya ce a yi. Akwai wanda idan ya samu mataki zai irin wancan. To haka wurin mutuwan ma, yanzu wani shi ma a ran shi wani ƙaramin ustazu yana jiran abu ya faru, ya samu dama a zo a kafa kyamara a ce ga ciyaman na ward nasu ya zo, ga wannan memba ne ya zo masa gaisuwa, don me? Ya ga malamai manyan can suna yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan gyara ya zo, ba sharaɗin Allah ba ne sai malami zai gane abu na kuskure ya faɗa a gyara. Kamar da yanzu kai program nan, duk malamin da ya ji ko zai shigo, ni roƙo da nake yi sai su je su yi ƙoƙari a gera. An wuce gurin, Allah ya ganar da su ta harshen wani bawansa da yake so. Amma malami ya shigo yana neman kare abun, to ya nuna fa ɓarnan nan ba zai kare ba. Mu kuma da hankalinmu, duk wanda abun da ba daidai ba, gaskiya za mu ce ba daidai ba.
A faɗi mishi gaskiya. A faɗi mishi gaskiya. Duba, ka gani, inda yau akwai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan da rai, she ka shirya wani abun da za a yi na ibada, she ka zo ka ba wato masu kuɗi da politician priority, kamar su da ka sa gaba ka karrama su, manzan Allah bai zuwa wurin nan, bai zuwa.
Alaihi salam.
Bai zuwa.
Sanadiyan saukan qul ya ayyuhal kafirun, suka ce ba za su musulunta ba sai dai a raba ibadan masu kuɗi da talakawa.
Bai zuwa. Manzan Allah bai involve cikin wannan, inda za ka zo da sunan addini ka zo ka demote talaka, ku ajiye yan siyasa da tajirai a showcase su.
Ba zai yadda ba.
Manzan Allah bai play role, bai zuwa wurin nan. Bai zuwa wurin nan.
Ba zai yi ba.
To shi yana yana da very equal, ya yarda kama abin na shanin takwa ne, ba shanin manyan kaya ko manyan office ko manyan mota ko wani abu ba ne.
Zai je ba.
Shi yasa ko wani taziyan ma na nan, in ka zo ka kwankwasa ƙofa, in ka zo da wani ƙaramin mashin gaban nan, baka shiga gidan nan, an karɓi taziya kai, amma ka baka shiga.
Wallahi. Haka ne. Haka ne.
Ya salam.
Haka ne, Mr. Fuad.
Kai, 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 dan wa Allah saka maka da alkhairi.
Gaskiya ne.
Allah saka maka da alkhairi.
Amin ya Rabbi.
Eh, mu ci gaba mu ta faɗi gaskiya.
Allah ya saka, Mr. Fuad.
Thank you very much. Dan wana faɗin gaskiya. Ba wani abu difficult da ya kamata ya hana ka faɗin gaskiyan nan.
Faɗi gaskiya yanda abu yake direct. Talaka, abin da za a ji da sunan ibada, sai aka mai da abin nan kaman wanda za a ba shi priority ya showcasing shi, a haskaka shi ya zo wurin nan shine mai kuɗi da wani mai makami, wani dan siyasa. To abin nan a duba gyara, inda da sunan ibada ne, wrong ne. Ni na rasa, ina observe a ce ga video Kibla FM an turo bayan taziya nan, ka duba abin, kana duba, kana duba, sai kamar duk wanda aka kunna mishi video wani babban mutum ne, wai ya kamata dan siyasa ne. In ba dan siyasa ba, wani malami ne da yake yana da jama'a da yawa bayan shi, shi ya zo da taziyan nan. Ko a wanga ma an ce kamar shi ne commissioner governor kaza, shi ma ya zo, ko a wani shi ma yana so ya sa takara wani shekara, su da ta gwada su kan video suna kawo taziyan nan. Ina talakawan suke? Su ba su cancanci a yi musu video su ma sun zo da taziya ba. Bi ma'ana taziyan nan na show off kenan, na show off kenan. In ba haka ba, ya wannan namun na manomin nan wanda ya je ya yi noma, ya samu halalin shi, ya yi sallama a gona, ya kare, ya yi tafiya, ya zo gida wurin malam, ya ce, "Malam, na zo da ziyara, zan kawo maka gaisuwan taziya." Amma sha karɓi taziya a ba malam, ba gwada mu da video manomin nan. Wai domin gaskiya gaskiya rigan da ya sa na ya faffarke ƙwarai, akwai wani rami biyu da aka gani ciki, ba zauna da sha mishi wannan karramawa na shi kuma kawo taziya. Ina wannan bawan Allah da ke bakin hanya yake share ma mutane takalmi, bai yarda da sata ba, takalmi yake share wai karɓi halalin shi. Shi kuma da ya ji rasuwan ya zo da taziya. Me yasa shi kuma ba yin bidiyon shi a gwada shi kuma gashi an zauna da shi, an karrama shi, ya kawo taziya? Shi kuma ba sananne ba ne, shi yana bakin hanya takalmi ma yake sharewa ake biyan shi, ba san shi ba. Amma bari wani wanda suke gan ko an san shi, shi na da suna, mutane an san, ya zo shi ke gan boom, an ajiye kyamara kan shi, an kunna, ana nuna, ana ta nuna goshin shi, a ta nuna kumatun shi, a je kasa, a je sama, ana nunawa. For what? Wannan abin ya yi kamar wani fakeness na cikin, ya kamata su duba su gyara. Shine the fact of the matter. Ya kamata su duba. Abin ce kamar wani fina-finai fina-finai ne yanzu ake zuwa ana stage abin nan, domin wani selectiveness ya yi yawa ciki. Na rasa abin nan. Zamanin Manzala sallallahu alaihi wasallam, kaga wani ya zo wurin shi, talaka, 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 kayan da ya sa jikin shi ma da kagan kasan talaka ne. Amma ya kai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zauna kuma ya tambaya, su yi fira, manzon Allah ya karrama shi, ya girmama shi, ya tashi kuma ya wuce. Yana mamaki kamar, hey, shi inda ake gan shi babban talakan ga shi ya kai gaban fiyayyen halitta, ya zauna kuma ya karrama shi, ya amsa tambayan shi, ya ba shi wato respect. Amma zamanin mun ga, a da baka ka ba kunna maka video ka zo ka zauna kusa da malamin da ka kawo mishi taziya. Me yasa? Me yasa? Menene yasa taziyan da ake yin video ake ta nuna mutane sun kawo taziyan nan, in suka ci gaba da yin shi da wannan tsarin da suke yin nan, ya zama fina-finai kenan. Taziyan fina-finai. Ya zama taziyan fina-finai. Domin ana zaɓen wanda za a yi ma video a gwada ya kawo ziyarar nan, ya to ya yi gaisuwan taziyan. Ana select ne. Ta manzo Allah kuma bai haka nan ba, that's the point. Bai haka nan ba. In manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam yana nan zamanin mun ga, shi aka ce wai an shirya wani abu wanda za a karrama wurin kawai shine mai kuɗi da dan siyasa da wani malamin da yake kana da suna, san ka, jama'a da yawa na bayan ka, su kawai za ga manzo Allah bai agree da wannan abin nan. Ya da sunan ibada bai agree da wannan abin nan, ba correct ba ne. To yanzu videos da ake yin ga na taziya taziyan ga na wannan talakawan ciki, ko dai suna da wani dress code ne, wani dress code da suke cewa kamar duk wanda baka sa manyan kaya ba, ba yi ba kawo kan video. Na suke, na talakawan suke kan video su addu'an su ba buƙata ne.
Ba buƙata ne. Allah sa su duba su gyara. Kuma wannan magana kuma general ne, general magana ne, ba kan wani mutum ɗaya ba ne ko wani individual ba ne. Kan abin da ake yi na zamanin ga abin ya yawa ƙwarai da yake ya kamata a duba abin. Mutane da sun observe wannan abin nan. Yasa ya kamata ko da ma mutum kana da niyya ka yi wani abu haka nan da kuma dalilanka, amma ka san kamar in ka discriminate tsakanin talaka, attajirai da talakawa, a kagan ka hada matsala kenan, ka hada matsala kenan. Ka gan kama abin nan ka da shi cikin wato tsarin kenan, ka kawo wani alien abu ciki. Mun da mu zo mu ci gaba da son tattaunawa mu very shortly. Suna na Fuadu Umar from Kibla FM, na ce muku salamu alaikum.